Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin gagarumin nasarar da jami'an tsaron sojojin ƙasar da na Nijar da haɗin gwiwar ƙasar ta Najeriya suka samu gagarumin nasarar gurin kashe wasu kwamandojin kasurguman ɗan bindigan Bello Turji Kacalla, bayan dai da sojojin ƙasar ta Najeriya suka yi ɓarin wuta a yankin dajin Sokoto da kuma Zamfara, wanda haka ne ya sa 'yan bindigan suka fara guduwa, suna gudun hijira, suna kwarara a cikin ƙasar ta Nijar, inda dai kuma sojojin farautar bushiya a ta wannan gefen suka ƙara dakatar da su, inda suka buɗe wuta tare da kama wasu da dama. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda Sanata Ali Ndume ya ba wa shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu shawara akan cewa kamata a shigo da sojojin haya zuwa ƙasar ta Najeriya domin kawo ƙarshen 'yan bindiga. Sai dai kuma hafshin tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya Christopher Musa ya yi martani akan cewa sam bai kamata a shigo da sojojin haya ƙasar ta Najeriya ba, domin sojojin Najeriya su ma za su iya magance matsalar tsaro, domin a halin da ake cikin ma Bello Turji yana cikin tashin hankali, kuma ga irin nasarorin da suka samu. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, muna dai da ita tambaya a gare ku. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan da shigo da sojojin haya zuwa ƙasar ta Najeriya domin kawo ƙarshen 'yan bindiga, ko kuma a ba kwa goyon baya, kun fi so kawai a bar sojojin Najeriya tunda suna ƙoƙari har Allah ya ba su nasarar kawo ƙarshen Bello Turji? Tunda kuwa iya yanzu ma dai Bello Turjin dai ya bayyana akan cewa ya tuba kuma yana roƙon gwamnati da ta yafe masa. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan da a yafe wa Bello Turji a yi sulhu da shi, ko kuma a'a kawai kuna ganin mai amfanin sulhu da 'yan bindiga irin Bello Turji? Da dai za dai musu da ku bayyana irin naku ra'ayoyin. Amma ma sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Sojojin ƙasar ta Najeriya tare da haɗin gwiwan farautar bushiya da ke can ƙasar ta jamhuriyar Nijar sun dai samu nasarar kashe wasu manya-manyan kasurguman 'yan bindiga waɗanda ake kira zaton cewa suna ɗaya daga cikin gungun kasurguman ɗan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla da kuma Halilu Sububu, wanda dai barin wutan sojojin ƙasar ta Najeriya na sama da ƙasa ne dai ya sa wasu 'yan tada kayan bayan na 'yan bindiga yin gudun hijira zuwa ƙasar ta jamhuriyar Nijar, inda dai a nan ma dai sojojin Nijar ɗin 'yan farautar bushiya suka samu nasarar kashe wasu da dama. Sai dai ba tantance iya adadin 'yan bindigan da aka kashe ba, amma sai dai kuma an ce a cikin nasarorin da aka samu an kwato babura da wasu tarin muggan makamai na harbo jirage da kuma tarin makamai da kuma tarin alburusai tare da wasu makudan kuɗaɗe na ƙasar ta Najeriya da kuma dola da kuma kakin sojoji da duk dai sojojin dai suka samu nasarar kwacewa a wannan gagarumin nasarar da suka samu. Haka zalika dai babban hafsin tsaron ƙasar ta Najeriya CDS Janar Christopher Musa ya ce Bello Turji na cikin tashin hankali sakamakon har-haren da sojoji ke kai wa 'yan ta'adda arewa maso yamma. Janar Christopher Musa ya bayyana haka ne a wata hira da manema labarai a kafen taron lacca na shekara-shekara da kamfanin nan ya shirya a ranar Alhamis a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja da ke Najeriya. Babban hafsin tsaron ya bayyana cewa kisan Halilu Sububu da wasu kwamandojin 'yan ta'adda da dama ya sanya fargaba a sansanin Turji, kamar yadda rahoton nan suka fitar. Kaga daga matakin da yake ɗauka zaka gane cewa yana cikin fargaba. A baya zaka ga yana fitowa yana maganganu son ransa kamar shi kaɗai ne ke da iko a ƙasar ta Najeriya, amma kuma yanzu ya san ba shi ne ke riƙe da iko ba, ya san lokaci ne kawai ke jiransa, domin Halilu Buzu da aka kashe shi ne ubangidansa. Saboda haka yanzu ya san kwamandan nasa ya tafi, ya san shi ne harin gaba, don haka shure-shure ne kawai yake yi yanzu, amma lokacinsa a ke da yake. Kamar yadda Christopher Musa ya bayyana kan cewa ko iya yanzu ma 'yan ƙasa sun san cewa tabbas jikin Bello Turji ya yi sanyi, domin dai irin kalaman da ya saba fitowa a da ya faɗa a bidiyo sun sha bamban da irin kalaman da yake fitowa a yanzu yake faɗa. Inda dai Christopher Musa ya ce ko iyayensu 'yan ƙasa sun tabbatar da cewa eh tabbas Bello Turji kwanakin ya fara zuwa ƙarshe, domin dai Bello Turjin idan ya sako bidiyo yanzu babu abin da yake nema face tuba da kuma neman yafiyan al'umma. Babban hafsin tsaro ce tuni dan ta'addan ya ƙetare iyakarsa, ya ce sojoji za su ci gaba da kakkaɓe 'yan ta'adda a hararen da suke ci gaba da kaiwa, kamar yadda gidan jaridar Vanguard ta rawaito. Sai dai kuma batun dai shigowa da sojojin hayan ƙasar zuwa Najeriya domin taimakawa sojojin Najeriya gurin kakkaɓe 'yan tada ƙayan baya. Babban hafsin tsaron ƙasar nan Janar Christopher Musa ya bayyana yadda za a kawo ƙarshen ta'addanci a Najeriya. Ya ce ɗauko sojojin haya domin fatattakar 'yan ta'adda ba zai magance matsalar kamar yadda wasu ke tunani ba. RSTV ta wallafa babban hafsin tsaron na cewa jami'an rundunar sojan ƙasar nan na samun nasara kan yaƙi da 'yan ta'adda, kuma sannu a hankali za a magance matsalar tsaro. Janar Christopher Musa ya bayyana cewa kwa ƙasashen Mali da Afghanistan da aka ɗauki sojojin haya ba shawo kan matsalar da ake fatan magancewa ba har kawo yanzu, domin aka kawo sojojin hayan ma ba abin da aka yake haifarwa face koma baya a wasu ɓangarorin. Babban hafsin tsaron ƙasar nan Janar Christopher Musa ya ce ana yaƙi da 'yan ta'adda masu basaja a cikin jama'a.
Waɗanda ba zai yiwu a yaƙe su gaba da gaba ba, saboda su dai suna tare ne da al'umma kuma cikin gari suke. Christopher Musa ce dole sai an kakkaɓe na cikin daji sannan an kama wasu, domin su ne za su bayyana 'yan ta'addan da suke a cikin gari. Ya ce duk ɗan ta'addan da baya riƙe da bindiga ko makami ba lallai ne ta kallo ɗaya a fahimci ɗan bindiga ba ne, saboda haka yaƙi da irin su ke da wahalar gaske. Tuna Christopher Musa ya bayyana cewa zaratan sojojin ƙasar nan sun hallaka iyayen gidan 'yan ta'adda akalla sama da mutum 300 a faɗin ƙasar nan. Ya ƙara da cewa yanzu haka ana horas da jami'an tsaron ƙasar nan a Amurka da Turai domin ƙara samun ƙwarewar kawar da 'yan ta'adda da ke ƙasar ta Najeriya. A baya dai kun ji yadda Sanata Ali Ndume ya ba gwamnatin Bola Tinubu shawara kan kamata ya ɗauko sojojin haya domin karar da 'yan ta'adda da suka hana jama'a sakat. Ndume na ganin sojojin haya daga ƙasashen ƙetare suna da manyan makaman da ake buƙata wajen lallasa hatsabiban 'yan ta'addan da suka addabi arewa. Kamar da yadda Sanata Ndume da yake fatan ganin an kawo sojojin haya, kamar yadda gidan jaridar Kebul ta wallafa cewa, kamar yadda gidan jaridar ta wallafa kan cewa Sanata Ali Ndume ya ba da shawara ne bayan 'yan ta'adda sun farmaki mazauna Ngoshe da ke ƙaramar hukumar Gwoza da ke Borno a ƙasar ta Najeriya. Jaridar Leadership ta wallafa cewa Sanata Ali Ndume ya ce sojojin haya za su iya kakkaɓe masu tayar da ƙayar baya a Najeriya matuƙar aka ɗauko su. Yana wannan batu ne bayan an kashe manoma shida tare da sace wasu mutum biyar da 'yan ta'adda suka yi a ƙaramar hukumar Gwoza da ke Borno. Sanatan Ali Ndume ya bayyana cewa kowace gwamnati a faɗin duniya na neman taimakon sojojin haya a wasu wurare domin magance matsalolinta. Ya ce idan gwamnatin Najeriya ta ɗauko hayar irin waɗannan, za su shigo da manyan makaman da za su iya yaƙar 'yan tada ƙayan baya da sauran ɓata gari da suka jima suna addabar ƙasar. Amma sai dai kuma shugaban hafsin tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya yana ganin cewa bai kamata a ce za a shigo da sojojin haya zuwa ƙasar ta Najeriya ba, duba dai da irin yadda sojojin ƙasar ta Najeriya ke iya bakin ƙoƙarin su. Kuma kazalika akwai sojoji da dama da aka tura su ƙetare zuwa Amurka da kuma wasu ƙetaren Turai domin ganin an musu training, an horar da su ta hanyoyi da dama inda za su ba da gagarumin gudumawa gurin kakkaɓe 'yan tada ƙayan baya da suka jima suna addabar arewacin ƙasar da kuma ƙasar ta Najeriya ma baki ɗaya. Amma sauraro, shin kuna goyon bayan da shigo da sojojin haya zuwa ƙasar ta Najeriya domin magance matsalar 'yan tada ƙayan baya, ko kuma a'a, kawai kuna ganin gwara a bar sojojin gida tunda su ma dai suna iya bakin ƙoƙarin su, musamman ma dai a 'yan kwanakin nan inda sojojin dai suka tabbatar da cewa eh, tabbas da gaske suke, kuma suka bayyana kan cewa dama tun asali ma ba su samu dama ba ne, kuma kazalika su sojoji ne masu aiki da umarni, amma yanzu dai an fara ba su umarni, kuma kazalika Allah ya fara ba su nasara akan 'yan tada kayan baya, suna iya bakin ƙoƙarin su kamar yadda Christopher Musa ya bayyana. Shin kuna goyon bayan a shigo da sojojin haya, ko kuma a kawai kuna goyon bayan gwara ban na ƙasa ta Najeriya su ci gaba da kakkaɓe 'yan tada kayan?